Gwamnan jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, Malam Nasiru El Rufa'i, ya ce adadin Fulanin da suka rasa rayukansu a wani mummunan hari da aka kai musu a ƙaramar hukumar Kajuru ya kai mutum 130, saɓanin mutum 66 da aka sanar tun farko. Gwamnan ya bayyana haka ne bayan taro kan sha'anin tsaro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tare da gwamnonin jihohin Kaduna, Borno, Yobe da Adamawa kan barkewar sabbin rikice-rikice a jihohinsu. Gwamnan ya ce ba da daɗewa ba za a wallafa sunayen waɗanda suka rasa rayukansu a harin na Kajuru. Gwamnan ya ce gwamnati na samun ingantattun bayanai kullum kan lamarin, kuma tana tattaunawa tare da iyalan waɗanda harin ya shafa, sannan kuma za a tabbatar da cewa an ci gaba da kama masu hannu a cikin wannan harin domin gurfanar da su a gaban kuliya. Shugaban hukumar zaɓe mai cin gashin kanta a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce za a hukunta duk wanda ya aikata laifukan zaɓe a ƙasar ne kawai ƙarƙashin dokar zaɓen ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe a Abuja. Hakanan shugaban ya musanta labarin da ake yaɗawa cewa wai jami'an tsaron farin kaya sun gayyaci wasu kwamishinonin hukumar zaɓe, inda suka yi musu tambayoyi kan zargin su da karɓar cin hanci. Shugaban ya ce wannan labari babu ƙamshin gaskiya a cikinsa. Za a raba kamfanin jigilar jiragen saman ƙasar Afirka ta Kudu zuwa rukunin kasuwanci uku a ci gaba da tsare-tsaren da kamfanin ke yi na garan bawul ga kamfanin da ke fuskantar matsaloli, inda za a samar da rukunin da zai kula da jigilar cikin gida, da wanda zai kula da jigilar shiya-shiya, da wanda zai kula da jigilar ƙasa da ƙasa. Kowane rukuni zai riƙa cin gashin kansa. Kamfanin jiragen dai ya kasa samun wata gagarumar riba duk da maƙudan kuɗaɗe har ran biliyan 5 na ƙasar Afirka ta Kudu da gwamnatin ƙasar ta bashi domin tsira daga matsalolin da yake ciki. Yariman birnin Abu Dhabi na ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa mai jiran gado, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ya tattauna da shugaban majalisar ƙasar Saudiya, Sheikh Dr. Abdullah Al Sheikh, kan alaƙoƙi na 'yan uwantaka da wasu alaƙoƙi a fagage daban-daban da suka shafi ƙasashen nasu yayin ziyarar da shugaban majalisar Saudiya yake yi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Bayan sakonnin gaisuwa ga sarakunan ƙasashen biyu da kowannensu ya aika ta hannun ɗan uwansa, jagororin biyu sun yi fatan alkhairi ga ƙasashen don samun ci gaba da ɗaukaka da nasara ga dukkan ɓangarorin rayuwa. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano ta ba da sanarwar damƙe 'yan bangar siyasa 950 a 'yan kwanakin nan. Rundunar ta ce ana zargin 'yan bangar ne da haifar da tarzoma da tada hankulan jama'a, kuma da dama daga cikinsu an kama su ne suna halin maye, wasunsu ɗauke da kayan mayen da kuma muggan makamai. Rundunar ta ce ta yi shiri tsaf domin gurfanar da 'yan bangar a gaban kuliya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Mr. Wakili Muhammad, ya ce ba za su tsaya suna kallon wasu ɓata gari na taka doka ba tare da an taka musu burki ba. Kwamishinan ya ce jami'ansa na sintiri domin binciken 'yan bangar da sauran masu tada hankali da kuma 'yan daba domin kama su a duk inda suke. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya ya sauka ƙasar India a rangadin da yake yi na wasu ƙasashen Asia, inda ya samu tarba ta musamman daga shugaba Narendra Modi na ƙasar India da manyan jami'ai. Mr. Modi ya ce wannan ziyara za ta buɗe sabbin shafuka a fagagen zuba jari da alaƙa tsakanin India da ƙasar Saudiya. Mr. Modi ya ce muhimman fagage da za su yi marhabin da zuba jari da taimakon juna tsakaninsu da Saudiya sun haɗa da fannin albarkatun man fetur da makamashi, sai masana'antu da gine-gine da noma da kiwo da fannin kiwon lafiya.